Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Whiteblood ta YouTube. Muradin zuciya, muradin zuciya.
Mai sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin shirin Muradin Zuciya, inda nake karanto muku littafi mai suna Ra'ayi Ne ko Buri, mallakar Jamila Umar Janaf. Ƙarfe 10 na safe da wani abu na safiyar ranar Juma'a su Umma suka faka motarsa a ƙofar gidan Baba Zubairu. Tun daga wajen ƙofar gidan zaka fahimci ana sha'ani saboda kai da kawon da yara da kuma shige da ficen mutane. Ƙofar gidan yana share tas, babu datti komai, sai daga can gefe kuma Baba Hayatu ne ke zaune kan kujerar da ya saba zama. Ya sha fararen shadda har da babbar riga da rawani, sai Baba Umaru shi ma da ke gefensa, shi ma ya ci wata shadda mai ruwan ƙasa har da babbar rigarsa. Gefe ɗaya kuma jama'arsa na kan tabarma, kowa ka gani ya sha kayan alfarma sosai. Ganin tsayuwar motoci ya sa kowa ya bi su da kallo. Umma ce ta fara fitowa daga motar, sai Daɗi da ya bayyana shi ma a waje yana gyara zaman babbar rigar jikin. Kallon farko zaka mai sai ka tsaya ka ƙara saboda kwarjini, ilimi, wayewa, haiba da kuma karamci suna bayyana a fuskar Daɗi. Tun a kallon farko suka shaida shi, duk da sau ɗaya suka taɓa ganin shi, amma ƙarin yardar su ganin shi tare da Umma. Ajiyar zuciya Baba Hayatu ya sauke a ɓoye. Haka ma Baba Umaru, domin tun ɗazu suke zillimi da fargaban kada su Umma su ƙi zuwa, komai zai dagule ne. Ganin fitowar su Kawu Juma ne ya sa Baba Umaru ya miƙe domin tarbo su. Umma kuma ta kira Auwal da Aliyu da ta gani a waje, ta ce su kwashe kayansu zuwa ɗakin Hajiya. Ita da matar Saddiƙu suka rage wasu ledojin. Ko da suka isa inda su Baba Hayatu suke, har su Daɗi sun zauna saman tabarma ana gaisawa. Rankwafawa Umma tai tana gaishe su da Baba Hayatu ya amsa cikin farin ciki da yabawa. Matar Saddiƙu ma ta gaishe su suka amsa kafin su miƙe su nufi cikin gida. Tun kafin shigar su dama su Aliya na shiga da kaya. Suka fara faɗin, "Ga Umman Kano nan." Bakin Hajiya ya kasa rufuwa saboda murnar zuwan Umma. Gidan yana cike tsaf da jama'a, 'yan uwa da abokan arziki da dangi na nesa da na kusa. Sai gaisawa da Umma suke suna mata maraba, tana amsawa cikin farin ciki. Ɗakin Inna Mera Daret ta fara shiga, suka gaisa da ita da 'yan uwanta, ta musu fatan Allah ya sanya alheri, kana ta fito zuwa ɗakin Hajiya. Nan ma ya cike da jama'a, rungume juna suke da Hajiya tana mata maraba. Kafin Umma ta yi magana, Hajiya ta ja hannunta tana faɗin, "Mu je ɗakin malam yaya, tan na saka miki kaya, dukan kayan da aka shigo da su." Jin haka Umma ya sa ta ƙwala ma Asiya kira, sai ga ta ta shigo, matar Saddiƙu, ta nuna mata tana faɗin, "Ki kula da ita, dangin baban su Alima ne daga Dawakin Tofa, tare muke da 'yan can ɗin suna waje wajen malam." Ya Asiya ta ce, "La Umma, har da Abdulmutallif?" Umma na dariya ta ce, "Sun tsaya shiririta shi da abokansa muka taho muka bar su, amma na tabbata suna hanya yanzu." Jin haka yasa Asiya ta ce, "Allah ya kawo wasu lafiya." Daga haka ta ja hannun matar Saddiƙu zuwa waje bayan Umma ta karɓi leda hannunta. Ɗakin Inna Mera ta kaita, ta kawo mata ruwa da abinci, tuwon shinkafa miyar taushe wacce ta ji nama sosai, sai waina. Umma kuma da Hajiya ɗakin Baba Hayatu suka shiga domin su tattauna. Suna shiga ɗakin Hajiya ta ce, "Yaya, har da na fara zillimi ganin ku shiru har yanzu ba ku iso ba." Umma na murmushi ta ce, "Me yasa zan saba alkawari Amina? Ai ba zan watsa miki ƙasa a ida ba insha Allahu. Tare muke da mahaifinsu da su da Kawu Juma daga Dawakin Tofa, suna waje suna tattaunawa, komai zai yi daidai insha Allahu." Ajiyar zuciya Hajiya ta sauke kafin ta ce, "Alhamdulillah, ina shi mai sunan Baffan, bai taho ba ne?" Umma na buɗe ledar kayan na farko tana faɗin, "Eh, ba su taho ba, suna hanya insha Allahu." Ta faɗa lokaci ɗaya Umma tana miƙa mata les ɗin da ke hannunta wanda ta ɗinka musu. Karɓa Hajiya ta yi tana faɗin, "Yaya, na meye wannan?" Umma ce ta ce, "Ki cire na jikinki ki saka, anko na yi mana na cin biki, baki gan shi a jikina ba?" Cewar haka yasa Hajiya ta washe baki tana faɗin, "Allah sarki yaya, na gode sosai, Allah ƙara girma." Umma na amsawa da amin. Lokaci ɗaya tana fito da kayan da ta siya ma Humaira tana faɗin, "Amina, kalli kayan da na ce miki zan siya ma Aisha kafin a tsanake mijinta ya mata nata kayan auren. Wannan dai ta samu na fitar biki. Ina kayan wajen Suleiman?" Hajiya ta ce, "Na ce ma Balaraba ta ba Hajjo, ita kuma na san ta ba ma Larai kayan. Aishar ma les ɗin da na ɗinka musu ita da Aliya na aika mata da shi, na ce ta saka kafin ku iso." Umma ta ce, "Yawwa, yanzu sai ki samu wanda zai kai mata kayan can gidan Murja ɗin, kin ga rana ta yi sosai." Jin haka yasa Hajiya na duba kayan tana faɗin, "Ba Shakka kaya sun yi kyau yaya, Allah ya sanya alheri. Bari na kira Asiya ta zo ta saka hijabi ta miƙa mata, dama ita na aika da safe. Tana faɗar haka ta fice cikin taron jama'a, ta riƙa hannun Asiya zuwa ɗakin Baba Hayatu. Ledar kayan gaba ɗaya Umma ta haɗa mata da komai da komai, ta ce ta kai ma Aisha ta yi amfani da wanda za ta yi amfani da sauran kuma sai ta adana kar su ɓace. Ya Asiya cikin mamaki ta karɓa tana duba kayan, domin dai waɗannan kayan sun takawa na wajen Suleiman kyau da tsada, kuma ga irin kayan a cikin kayan da suka kai. Mamaki ya cika ta amma bata samu bakin magana ba. Ta fice ɗauke da kayan, mayafinta na sanye, ta fice daga gidan. Ita kuma Umma da Hajiya suka ci gaba da tattauna kafin Umma ta fito ta bar Hajiya tana sauya kaya cikin jama'ar. Umma ta shige ana ta ƙulla tuwo da ita. Ana zancen gidan Baba Umaru ma yana can, da yake tuwon haɗa shi suke yi, in an gama za a zuba a kuloli zuwa gidan Baba Umaru. Waina kuma aikatau suka kai tun safe aka gama, kowane gida aka miƙa musu. A ƙofar gida kuwa, bayan gaisuwa da tambayar hanya, Dadi ya bi wajen da kallo yana faɗin, "Allah sarki, gaskiya wajen nan duk ya canza min, na daɗe ban zo Ringim ba." Baba Hayatu ne ya ce, "Gaskiya kam, da yake ka san ko da yaushe ana samun ci gaba sosai." Dadi ya kaɗa kai kafin ya gyara zama yana faɗin, "Kun san dai dalilin zuwanmu, ba sai mun maimaita zancen ba. Fatima ta mun bayanin komai, mun gode sosai, Allah ƙara girma, Allah kuma ya bar zumunci." Suka amsa da amin kafin Dadi ya ci gaba da faɗin, "Masha Allah. To game da abin da za a buƙata na auren malam," Baba Hayatu ya ce, "kar ka damu da ɗan wajenka da Aisha duka namu ne kuma ɗaya ne. Duk da abin ya zo a haka, ba ma buƙatar komai sai sadaki, albarka aure muka fi buƙata." Jin haka yasa Dadi ya ji daɗi, cikin farin ciki yake nuna Kawu Juma yana faɗin, "Wannan ƙanin mahaifina ne Baba Juma, sai 'ya'yan 'yan uwan mahaifina duk sun zo ne domin auren da zamu haɗa a tsakaninmu." Cikin farin ciki Baba Hayatu ya sake ba Kawu Juma hannu suka gaisa. Baba Umaru kuwa yana gefe baya magana. Abu ɗaya ne ke bashi mamaki, haka za a ɗaura aure ba angon kenan? Kamar Dadi ya san abin da ke tunani ya ce, "Abdulmutallib ɗin yana bisa hanya shi da abokansa, insha Allahu, bari ma na taɓo shi na ji." Ya faɗa yana lalubo wayarsa daga cikin aljihun babbar rigarsa, ya nemo lambar Mutallib ya kira. Ringin ɗaya a na biyu Mai Nasara ya ɗauka yana faɗin, "Hello Daddy." Daddy ya ce, "Kuna ina ne har yanzu ba ku iso ba, ko kun ɓata ne?" Cikin murmushi Mai Nasara ya ce, "A'a Daddy, mun kusa ma shigowa, motar Mustapha ne ta samu matsala amma mun samu bakanike, gashi ma har sun gama gyara, yanzu za mu shigo. In mun shigo zan kira ka Daddy." Kai Daddy ya kaɗa kafin ya ce, "Is okay, Allah ya kawo ku lafiya." Daga haka ya yanke kiran, ya ɗago yana kallon Baba Hayatu lokaci ɗaya yana faɗin, "Sun kusa ƙarasowa, wai ɗaya motar abokin nasa ne ta samu matsala amma alhamdulillah an gyara, yanzu za su ƙaraso." Baba Hayatu da Baba Umaru suka haɗa bakin wajen faɗin, "Allah ya kawo wasu lafiya, amin." Daga haka suka ci gaba da tattauna suna hira sama-sama. Suleiman zaune a cikin ɗakinsa inda suke shiryawa shi da Gaddafi da sauran abokansu. Tun ɗazu ya gama shiryawa cikin wani boyel mai ruwan ƙasa. Ɗinkin babbar riga da 'yar ciki iri ɗaya suka ɗinka da ya Gaddafi, hulansa ma iri ɗaya haka, takalminsu ma haka. Kallon farko zaka ma ya Gaddafi ka tabbatar da yana cikin farin ciki saboda yadda bakinsa ya ƙi rufuwa saboda farin cikin ganin wannan ranar. Abokansu na nan garin da wanda suka zo musu daga Kano, abokan karatunsu, suna ta ɗaukan su hotuna suna dariya cikin farin ciki. Ya Suleiman kuwa yana zaune ne gefen gado ya ƙura ma waje ɗaya ido kamar yana nazarin wani abu. Nan kuwa tsabar tunanin da ya addabe shi, yana tunanin taya zai iya auren Mai Jidda alhalin bai taɓa santa ba. Aisha yake so, ita yake burin aure, ya shimfiɗa rayuwar aure da ita, amma kuma taya zai auri Aisha saboda burinsa da ra'ayinsa, alhalin ya san cewa burin Aisha na Mai Nasara ne kuma ra'ayinta Mai Nasara ne ba nashi ba? Taya zai danne mata haƙƙi ya ƙi farfaɗo da burinta saboda wani buri ko ra'ayinsa? Gwara ya sadaukar da son da yake ma Humaira saboda cikar burinta. Kana ya kasa yadda ko gasgata shi zai auri Mai Jidda, yana tunanin ya Humaira za ta ɗauki batun in ta samu labarin wannan canjin lokaci ɗaya. Bai san ƙarasowar ya Gaddafi kusa da shi ba sai da ya ji ya dafa kafaɗarsa, sai lokacin ya yi firgigit ya ɗago ya dawo daga cikin hayyacinsa. Cikin wani irin kallo yake duban ya Gaddafi da idanuwansa suka canja kala. Mamaki ya Gaddafi ke faɗin, "Wai Suleiman, me ke damun ka ne cikin kwana biyun nan? Ina ganin ka ba cikin walwala ba. Kalle ka, yau ranar farin ciki ne a gare mu, amma ka keɓe kanka ka zauna kana tunani, me ke faruwa ne?"
Ko kun samu matsala da ita Humaira ne? Da sauri Suleiman ya girgiza kai yana faɗin, a'a, babu komai, babu abin da ya faru. Ganin yadda ya Gaddafi yayi ne yasa ya miƙe yana dafa kafaɗar ya Gaddafi yana faɗin, karka damu, ba komai, mu je, ya faɗa yana wucewa. Shi ma miƙewa yayi ya bi bayansa da sauran abokansa suka fice daga ɗakin. Cikin gida suka shiga, nan waje ya kaure da guda, ga angwaye sun shigo, saboda mata da suka yi yawa ba su samu shiga ɗakin Hajiya ba. Suka fice daga gidan zuwa ƙofar gidan, nan suka ci karo da su Dadi. Baba Hayatu ke shaida musu Alhaji Sa'id ne mijin Hajiya Fatima da 'yan uwansa. Har ƙasa suka duka suka gaishe su. Dadi ya amsa cikin sakin fuska. Shi kuwa Suleiman ƙare mai kallo kawai yake, yana ganin tsabar ilimi, wayewa, haiba da kuma tarin baiwa da kuma kuɗi da suka zauna a ran shi. Yana fatan ganin mijin Humaira wanda zai zarce sa'a. Daga nan gidan Baba Umaru suka nufa domin ya fi kusa da babban masallacin Juma'ar da za a ɗaura auren. Daga can gidan Baba Umaru kuwa sai shagalin biki kawai ake yi. Ɗakin Inna Balaraba ya cika da danginta sosai, har da sashen ya Nasiru wanda ya shiga cikin gari ya dawo. Hajja ma ɗakinta cike da danginta da ƙawayenta, ta sha wani leshi kamar ita ce uwar amarya. Inna Larai ma an saka wata shadda sai wani walwali take, tana ma Inna Balaraba kallon ɗaiɗai. Ita ma ɗaki cike da danginta domin ta gama gaya ma kowa Suleiman ya fasa auren Humaira, Mai Jidda zai aura. Shi yasa suka cika gida ana ta sha'ani. Bangaren Mai Jidda kuwa tana gidan ya ta bawa, ita ma tana ta nata taron domin tun daren jiya Inna Larai ta aika mata da kayan da Hajjo ta bata, ta ce ta ba Mai Jiddan ta saka. Ganin wannan kaya sai Mai Jidda ta ƙara yarda makanta cewa ta zama na Suleiman. Dariya kawai take a cikin ranta, tana fatan Allah sa lokacin da Humaira za ta ji labari tana wajen domin ta ga wani irin hali za ta shiga ita da 'yan uwanta da suke ta sha'aninsu. Gidan ta bawa abinci ma daga gida Inna Larai ta aika musu da shi. Muna cikin ɗakin Sabira sai ga Asiya da kaya, lokacin har mun sauya kaya zuwa ankon bikinmu. Lokacin da ta kawo min kaya sai fargaba na ta ragu, saboda dama can daga ni har Aliya ba mu ga akwatunan aurenmu ba. Muna gidan ya Murja, shi yasa ban iya gane bambancin kayan ba, amma na shiga mamakin ganin irin tsadar da kayan su. Ina tunanin ina ya Suleiman ya samu kuɗi haka, domin kayana ko a ido ba za a haɗa su da na Aliya ba. Ita kanta haka ta dinka santin kayan tana faɗin, Humaira ƙila dai ya Suleiman umman Kano ya ba mu kuɗi ta haɗa kayan, ko sun yi kyau sosai, daga gani suna da tsada. Jin haka ni kuma sai kuma na ce mata ƙila dai Hajiyar ta ba saƙon. Da wannan maganar Aliya ta yarda da magana ta. Nan da na muka tuɓe a uwar ɗakin ya Murja domin canza kaya. Dama Aliya ta ƙi canjawa, ta ce sai an kawo min nawa. Su Mai Nasara ba su shigo Ringim ba sai wajen ƙarfe 1:15 na rana. Motar Mustapha ta lalace musu sau biyu. Na biyun a garin Jigawa ne, dole suka tsaya suka nemi bakanike aka sake gyara ta, kuma gata sabuwa motar ƙirar Corolla ce, kawai sharrin ƙarfen nasara ne. Bayan an gyara, Ahil ya bada shawarar su tsaya su yi booking ɗin hotel a nan Jigawa, in dare ya yi musu su zo su kwana. Washe gari sa koma, domin ba zai iya komawa a yau ba, ya gaji, bai saba tafiyan mota ba. Sun yarda da shawararsa, suka tsaya wani hotel mai kyau suka yi booking ɗin ɗakuna biyu. Ba su bar Jigawa ba sai da Ahil ya matsa suka tsaya suka ci abinci, saboda shi baya jurar yunwa sosai. Suna shigowa garin Ringim ɗin, Mai Nasara ya ma Umma waya, ko da ta ɗauka faɗa ta fara mai, cikin fushi take magana tana faɗin yan ɗaurin aure tuni suka fita, amma tun ɗazu take kiran wayar Dadi yana gaya mata ba su iso ba. Haƙuri ya bata bayan ya gaya mata dalilin da ya sa suka samu tsaiko a kan hanya. Kwatancen gidan Baba Umaru ta yi musu, saboda a can za a haɗu kafin a wuce zuwa babban masallacin Juma'ar da ke anguwa domin ɗaura auren. Da kwatancen Umma da kuma tambayar gidan Malam Umar Ringim suka iso ƙofar gidan da ke cike da mutane. 'Yan uwa da abokan arziki su Dadi suna tare da Baba Hayatu. Ya Gaddafi kuwa da ya Suleiman suna gefe da tawagar abokansu, wasunsu suna ɗaura alwala, wasu kuma suna haramayi, wasu kuma suna tsaye suna tunanin sai sun isa can masallacin sai su yi, tunda motocinsu suka doso wurin. Aka zuba ido ana kallon su har suka ƙaraso. Ahil ne ya fara fitowa, sai Nura da ke gaban mota. Mutallib kuwa waya ya tsaya yi da Umma a cikin motar, tana tambayar shi sun gane gidan, ya ce mata ga su ma sun iso. Bai sani ba har su Mustapha suka fito da su Muda. Mutallib na ciki bai fito ba sai da Ahil ya buɗe mai ƙofar mota ya sunkuya yana faɗin, malam zaka fito ne ko kuwa sai an fara nuna mu ana kacici kacicin waye angon a cikin mu? Jin haka ya sa Mutallib zuro ƙafarsa waje da hannunsa da ke riƙe da makarin mota kafin fuskarsa ta bayyana. Lokaci ɗaya ya saka Ɗayan hannunsa yana kare fuskarsa, da ɗayan kuma waya ce makale a kunnensa. Suna sallama da Umma ne gaba ɗaya jama'ar wajen suka zura ma Mai Nasara ido. Da ganin yanayinsa da shigarsa kaɗai zaka fahimci ango kaɗai ke wannan shigar. Uwa uba kima da haiba, zati haɗi da kwarjini. Daɗi tun daga nesa yake sakin murmushi a cikin ranshi, yana alfahari da Mutallib a ko'ina. Ganin haka yasa su Ahil suka yi gaba zuwa wajen su Daɗi. Mai Nasara na bin su a baya kamar wani mai tausayin ƙasa. Lokaci ɗaya yana tattaro babban rigar da ke saɓulewa daga kafaɗarsa. Daga ganinsa zaka fahimci bai saba saka rigar ba, ta ishe shi. Tun suna daga nesa Daɗi ya kalli Baba Hayatu da ke tsaye shi da Baba Umaru. Sun zuba masu Mutallib ido, ya ce, "Alhamdulillah, ga su ma sun iso." Jin haka yasa kowa ya ƙara mai da hankalin kansu, ana tunanin waɗannan matasan kuma daga ina. Ya Nasir da ke gefe kallonsa yake na ƙurilla, yana so ya fahimci ko ya gano waye mijin ƙanwar nashi. Idanuwansa suka tsaya kan Mai Nasara daidai lokacin da suke ƙarasawa gaban su Daɗi. So yake ya gasgata shi ɗin ne, amma kuma zuciyarsa na kwabansa da cewa wannan ya fi ƙarfin Humaira, ina ƙila dai wasu ne daban. Amma abin da ya bashi mamaki, ganin sauran abokan sun rankwafa, amma shi Mutallib Daɗi ya riƙo shi gefen kafaɗarsa yana dariya. Lokaci ɗaya yana ƙarasawa da shi gaban Baba Hayatu da Baba Umaru, ya duka kansa na ƙasa yana gaishe su. Daga Baba Hayatu har Baba Umaru hamdulillah kawai suke masarki Allah, domin ganin Mutallib yasa suka rasa bakin magana. Duk hashashensu ba su taɓa zato ko tsammanin za su ga Mutallib haka ba. Like father like son, in ji Bature. Suleiman kuwa ƙur kawai ya yi wa Mai Nasara, yana kallonsa cikin ido, jinjina kai kawai a cikin ransa yana faɗin, "Lalle ka cika sunanka Abdulmutallib Sa'id Mai Nasara, ta ko ina kai mai nasara ne. Ka samu duniya da abin da ke cikinta, sai fatan samun lahira." A fili yake murmushin ganin Humaira ta samu miji irin Mutallib wanda bata taɓa zato ba, ballantana tsammani. Ya tabbata kaf garin Ringim ba wata mace da za ta kai Humaira sa'a samun gwarzo wanda rayuwarsa ta lulluɓa da nasara irin Mutallib. Ya Gaddafi kuwa abin ya matuƙar bashi mamaki, har sai da ya juya yana kallon Suleiman ya ce, "Wai ni Suleiman ban gane me ke faruwa a can ba, waye wancan saurayin?" Suleiman na murmushi mai ɗauke da hawaye a cikin idanuwansa ya ce, "Mai Nasara kenan, Abdulmutallib Sa'id Mai Nasara, ɗa ga Inna Fatima da ke Kano," ya ƙarasa faɗa yana share ƙwallonsa da ɗan yatsansa. Baki da hanci ya Gaddafi ya saki kafin ya ce, "Wani Mai Nasara ɗin? Mai Nasara mawaƙi?" Suleiman ya gyaɗa kai lokaci ɗaya yana faɗin, "Shi fa ashe ɗan wajen Inna Fatima ne." Baki ya Gaddafi ya washe yana faɗin, "Inna lillahi, kan bala'i ya ci sunansa kuwa Mai Nasara. Wallahi gayan ya haɗu, ga kuɗi, ga ilimi, ga wayewa. Allah sarki, yau ina Humaira da ta fito ta ga Mai Nasaran da take begen gani," ya faɗa yana ƙara kallon Mai Nasara wanda Baba Hayatu ya ɗago sa hannayensa kan kafaɗarsa, cikin fara'a yake mai maganar. Shi kuwa Gaddafi abokansa yake shaida ma, gafa mawaƙi can Mai Nasara. Wasu suna tantama, amma duba da labarin Mai Nasara dole su yarda. Gaba ɗayan wajen suka nufa. Suleiman ya bi su a baya, ya Nasiru ma tuni ya bi zuga, shi ma ya Gaddafi ne gaba-gaba. Yana zuwa ya ce, "Mawaƙi Mai Nasara." Gaba ɗaya su Ahil suka waigo da mamaki, ya aka yi suka san shi ne Mai Nasara? A hankali Mai Nasara ya ɗago yana kallon Gaddafi, lokaci ɗaya yana sakin murmushi. Hannu ya miƙa mai yana faɗin, "I'm sorry please, sunana Abdulmutallib Sa'id Mai Nasara, ba mawaƙi Mai Nasara ba." Daɗi ba ya haifi Mai Nasara ba, kowa a wajen nan sai da Mai Nasara ya gama burge shi da tafiya da imaninsa. Ya Nasir da ke gefe baki kawai ya saki yana ƙare matattausan hannun Mai Nasara kallo, wanda ya ji wani agogon alfarma mai tsada. Jin cikakken sunansa ya sa ya Gaddafi ya ƙara washe baki yana faɗin, "Wallahi shi ne," ya faɗa yana miƙa mai hannu. Suka yi musabaha yana faɗin, "Ni sunana Gaddafi Umar, ina daga cikin angwayen da za su angwance yau insha Allahu." Ɗan murmushi ya saki kafin ya ce, "Masha Allah, congratulations, Allah ba da zaman lafiya." Ya Gaddafi ya amsa da amin, bakinsa ya ƙirfuwa. Daga nan ya fara gaisawa da mutane. Kowa sai bashi hannu yake. Su Baba Hayatu mamaki ya cika su, domin su dai ba su ma gane me ke faruwa ba. Shi ko Daɗi farin ciki ya cika shi. Suleiman ne na kusan ƙarshe bashi hannu, lokaci ɗaya suka kalli juna, ido suka sakar ma juna. Shi Mai Nasara yana kallonsa da fuskar sani ne, shi kuma Suleiman yana mai kallon burgewa da ƙamshin turarensa da ya gauraye wurin gaba ɗaya. Cikin sanyin murya ya ce, "Suleiman." Ɗan kallonsa Mai Nasara ya yi kafin ya ce, "Suleiman?" ya faɗa yana nuna sa da alamar tambaya. Kai Suleiman ya gyaɗa kafin ya ce, "Eh, auta wajen Inna Amina." Murmushi Mai Nasara ya saki kafin ya ƙara damƙe hannunsa yana faɗin, "Long time Suleiman, ya gida?" Ya amsa mai Da lafiya ƙalau suna riƙe da hannun juna kafin Mai Nasara ya juya yana ce mai su Ahil, ga ɗan wajen ƙanwar Umma, wato Suleiman. Ahil ne ya ce, "Allah sarki kenan, shi ma yau ne bikin nashi? Dan na ga shirin na angwaye ne." Mai Nasara ya kalli Suleiman, bai sami zarafin magana ba, ya ce, "Eh, ni ne zan auri ƙanwar matarsa Mai Jidda." Sai da ya faɗi haka Mai Nasara ya tuna da Umma ta gaya mai Suleiman ɗin wajen Inna Amina ne ya bar mai matar da zai aura. Shi kuma ya maye gurbinta da ƙanwarta. Tuna haka sai ma ya kasa kallon Suleiman ɗin, ya juya kawai yana girmama zuciyar wasu na girmama burin wasu, su bar ma wasu burinsu da ra'ayinsu gaba ɗaya. Daga nan aka ɗunguma zuwa babban masallacin Juma'ar da za a ɗaura auren. Bayan an idar da sallar Juma'a, da yake ba nisa a tsakanin masallacin da gidan Baba Umaru, sai su Mai Nasara suka taka da ƙafarsu suka bar motocinsu nan ƙofar gidan Baba Umaru. Suna isa masallacin, su Daɗi dai da suka hau Juma suka shige ciki, su kuma suka tsaya daga waje suka yi alwala. Kafin su gama, cikin masallaci ya cika, dole sai ka bi sahu daga waje. Bayan an idar da sallar Juma'a, liman ya sanar da ɗaurin auren da zai gudana yanzu. Dama already Baba Hayatu ya aika mai da goron gayyata. Baba Umaru shi ya nema Suleiman aure wajen liman, shi kuma ya bashi. Nan da nan aka gabatar da ɗaurin auren Mai Jidda da Suleiman kan sadaki mafi daraja. Sai ɗaurin auren Aliya wanda liman ya nema wajen Baba Umaru, shi kuma ya bashi. Nan da nan aka ɗaura auren Aliya da Gaddafi kan sadaki mafi daraja. Gaba ɗaya kan mutane ya ɗaure na ganin canjin da aka samu. Suleiman kuwa tun bayan da aka ce an ɗaura aurensa da Mai Jidda ya sadda kansa kawai. Ya Gaddafi kuwa kallonsa yake baki buɗe, bai samu zarafin magana ba. Ɗaurin aurensa ya gabata, yana shirin magana ya ji ladani na faɗin sai ɗaurin auren ƙarshe. Nan kuwa Juma ya nemi auren Aisha Humaira hannun Baba Hayatu, shi kuma ya ba su kan sadaki ₦100,000. Kafin ka ce kwabo an ɗaura auren Abdulmutallib Sa'id Mai Nasara da Aishatul Humaira. Su Mai Nasara da ke waje ma sama-sama suka ji ɗaurin auren, don ma da lasifika ne. Jin an ambaci sunansa kuma sunan matar da aka ɗaura mai aure, wato Aishatul Humaira Umar, nanata sunan kawai yake a cikin ransa. Su Ahil na gefe suna faɗin, "Congratulation, angon Aishatul Humaira." Lumshe ido yayi bai yi magana ba, yana jin wani iri a cikin zuciyarsa. A cikin masallaci kuwa jin sunan wanda aka ambata ya sa ya Gaddafi sunkuyawa yana kallon ya Suleiman ya ce, "Ka ji kuwa me nake ji? Ji na yi ana faɗi da Mai Jidda aka ɗaura maka aure, ita kuma Humaira da Abdulmutallib Sa'id Mai Nasara." Suleiman ya ƙarashe mai kallonsa ya yi cikin rashin hayyata kafin ya ce, "Saboda mene ya sa haka? Me yasa aka yi haka to?" Ya faɗa cikin damuwa. Murmushi yake. Suleiman ya miƙe ya jawo hannunsa suka fito daga cikin masallacin. Dama tuni jama'a sun fara watsewa. Can nesa suka tsaya. Suleiman ya yi facing ɗin Gaddafi yana faɗin, "Saboda haka Allah ya ƙaddara. Duk ra'ayi ko burin da muka ci akan wannan auren ni da Humaira, Allah bai yi ba Gaddafi. Dama can Allah ya rubuta Aisha matar Mai Nasara ce, ni kuma mijin Mai Jidda ne." Ya faɗa wasu hawaye na gangaro mai. Lokaci ɗaya yana faɗin, "Ka manta na taɓa faɗa maka in dai zan ga Mai Nasara ido da ido to sai na roƙe shi ya auri Humaira saboda na cika mata burinta." Kai Gaddafi ya ɗaga kafin ya yi magana. Suleiman ya rungume shi yana danne kukansa. Cikin ƙarfin hali ya ce, "To Mai Nasara ya zo har gida Gaddafi, shi yasa na yi amfani da wannan damar na cika ma Aisha ra'ayinta da burinta akan Mai Nasara." Tausayin Suleiman ya kama Gaddafi, ya rungume shi yana bubbuga bayansa alamar rarrashi. Mutane ganin su a haka sai suka yi tunanin ƙila duk murna ne. Sai da ya samu nutsuwa kana suka saki juna suka koma suna hannu da abokansu da 'yan uwa masu musu fatan alheri. Ta ɓangaren Mai Nasara sai gaisawa yake da mutane, kowa so yake ya gaisa da shi. Su Daɗi ma sai da suka gama gaisawa da mutane kana suka fito. Daga nan kuma suka kuma ɗunguma zuwa gidan Baba Umaru. Mijin Anti Murja kuwa da abin ya bashi mamaki gida ya wuce ya je ya labarta ma Murja wannan al'amarin. Ɗakin ya Gaddafi aka sauke su Mai Nasara, su kuma su Suleiman ɗakin wani abokinsu suka tafi saboda cikowar jama'a. Bayan sun tafi da take away ɗinsu na angwaye da aka yi musu, a ƙofar gida kuwa sai fito da abinci ake ana raba ma mutane. Su ma Mai Nasara, Baba Umaru da kanshi ya shiga cikin gida ya ce Inna Balaraba ta haɗa ma baƙi abinci gida biyu, ɗaya na su Mai Nasara, ɗaya na su Daɗi. Kafin wani lokaci an shaƙe gabansu da abinci da lemuka. Daɗi dai suna waje saman tabarma da su da Baba Hayatu an zama ɗaya. Labarin ɗaurin auren ya gama karaɗe ko ina, hatta da Mai Jidda daga gidan Tabawa sun ji labari. Awwal ya je musu da labarin. Farin ciki kamar ya kashe ta. Cikin gidan kuwa sai maganganu ke tashi. Haka gidan Baba Hayatu, Hasiya da Zainaba suka rugo suna tambaya Hajiya gaskiyar lamarin. Dariya kawai ta yi musu kafin ta sanar da su Humaira ɗan uwansu ta aura. Mamaki ya kusa kashe su.
Ga Hajiya ta ƙi yin wani bayani a kai. To mai sauraro, bari mu dakata a nan da karanto muku wannan littafi mai suna Ra'ayi Ne ko Buri. Mallakar Jamila Umar Janab, Maryam Ahmad Alim Manzo ke cewa ku biyo mu a karatu na gaba.
A so ilimi yana da daɗi, to kar mu bari shirin ga ya wuce mu. Muradin Zuciya na YouTube. Muradin Zuciya, sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi.